Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin nan na Na Tafka Kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kwamishina ya ɗauki ‘yarsa Sakina zai mai da ita ɗakin mijinta. A lokacin ne Hajiya Kari ta yi tsuru zaune a falo, ta kasa cewa komai domin tana ganin komai ya dagule mata a cikin lokaci ɗaya, har take faɗin ta shiga uku. To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Tafiyar 'yan zurma ba daɗewa su kwamishina suka iso, wanda Sakina ta sha kuka a mota kamar ranta zai fita. Kai tsaye sashen su Moma ya nufa, shi ne a gaba, sannan Sakina a bayansa. Hajiya Mama na falo zaune ita da Iyami, wace sai gobe za su tafi. Suna hira a kwamishina ya sallama ya shigo, Sakina na biye da shi a baya. Da mamaki Hajiya ta miƙe tana mai maraba cikin mamaki. Saki durƙushiya ta a nan tana kuka mai tsuma wanda ke saurare. Hajiya Mama ta ce, "Kabiru, lafiya kuwa na ganka a gaggauce?" Kwamishina ya ce, "Lafiya lau Hajiya, wannan yarinya ce ta zo gida tun safe tana ma mutane kukan banza. Ina fatan Safuwan na nan." Hajiya Mama ta riƙe baki tana kallon Sakina kan ta ce, "Ikon Allah, Kabiru, kaga mu ko fitarta ma bamu sani ba. Ba shi gida, sai dai ka kira shi a waya." Kwamishina ya ciro waya yana faɗin, "It's okay Hajiya, yi min magana da Hadiza. Dan Allah ku zo, magana zan yi da ku yanzu, ina sauri ne." Hajiya Mama da Iyami suka miƙe suka wuce cike da mamakin Sakina wacce ke durƙushe tana kuka. Moma ta yi mamaki da Hajiya ke faɗa mata zuwan kwamishina. Haka ma Safuwan ya ji lokacin da ya kira shi. To daman bayan sun gama sallama baƙi ne suka wuce asibiti, a hanzarce ya shigo mota ya taho. A falon su Hajiya aka zauna da Moma da Sakina da Hajiya Mama, sai Safuwan wanda ke gefe yana kallon yadda Sakina ta zama kamar tsohuwa saboda tashin hankali. Gyaran murya kwamishina yi kan ya ce, "Dan Allah Hajiya, ku yi haƙuri da halin yarinyar nan, na sani tana ɓata muku rai sosai. Amma ku yi haƙuri, musamman kai Safuwan, dan Allah ka yi haƙuri." Safuwan ya sunkuyi da kai ya ce, "Daddy, babu komai wallahi, kai ma ka yi haƙuri, na yi aure baka sani ba, abin ne ya zo a gurguje." Kwamishina ya ce, "Masha Allahu, wannan ai ƙaruwa ce, Ubangiji Allah ya taya ka riƙo. Babu komai Safuwan, ga ta nan na dawo da ita Hajiya, ku shaida, wallahi in Sakina ta yi abin da Safuwan ya sake ta, wallahi sai dai ta nemi wani uban ba ni ba. Gaba ɗaya yarinyar nan ta fita zakka a gidana, halin uwarta kaf ta ɗebe. To billahi azim daga ke har ita in kuka yi abin da kuka kashe auren nan, wallahi dukkan ku sai kun raina kanku." Yana gama faɗa haka ya ce, "Hajiya, da ke da Hadiza, ga ta nan na dawo da ita. Dan Allah ku ƙara haƙuri, dan Allah." Hajiya Mama ta ce, "Ba komai Kabiru, Allah ya kyauta kawai." Ya daka mata tsawa ya ce, "Tashi ki bani guri, mutuniyar banza kawai." Da gudu Sakina ta tashi tana kuka ta fice. Hajiya suka bi ta da kallo tana tuna rabon da ta ga Sakina cikin wannan yanayin. Lalle auren ya buge ta. Kwamishina ya sa aka kira masa Safina, ya haɗa su da Safwan, ya musu nasiha mai ratsa jiki kan su zauna lafiya. Da ya tashi zai tafi ya ajiye wasu Moma 50,000 ya wuce. Direba ya ja shi suka wuce, ko ta kan Sakina bai ba. Safwan da ya daɗe tsaye har mota kwamishina ta ɓace ya shige ɓarin su kai tsaye ɗakin Sakina wacce ke kwance kan gado tana zabga kuka mai ratsa zuciya. Ya daɗe tsaye yana kallon ta. Yau ce rana ta farko da Safwan ya ji tausayin Sakina, ya tsirga mai a sanyaye ya ƙarasa kusa da ita, ya sanya hannu ya riƙo ta, ta ɗago tana kallon shi. Sun yi jazir da su, ƙura ma juna ido suka yi na tsawon lokaci kafin ita ta janye idanunta ta yi saurin sakowa daga gado za ta wuce, ya saurin riƙo hannunta ta faɗa jikinsa ya rungume ta, ta dinga dukan ƙirjinsa amma ya ƙi sakinta, dole ta gaji ta daina. Ta yi lamo tana kuka, shafa kanta kawai yake yana faɗin, "Sorry, ban yi wannan auren dan na ɓata miki ba Sakina, ki bar kukan haka nan." Ina sai ma ƙara volume take, shi dai sai aikin lallashinta yake, amma ko ta tafasa bata ce mai ba. Shi ya mata wanka ya shirya ta saboda yadda ta zama cikin kwana ɗaya tal, ita dai kukanta kawai take, ko kallonsa ba ta yi. Shi ya je sashen sumuwa ya taho da Safina. Bayan su Hajiya sun ƙarasa musu nasiha.
Da ƙyar da siɗin goshi Sakina ta yadda ta fito falo inda Safina ke zaune tana jiranta. Tana zuwa ta zame daga kan kujerar tana gaishe ta, zura mata jajayen idanunta kawai ta yi, amma tak bata ce mata ba. To shi ma kanshi dakto shirin Sakinar ya fara ɓata masa rai. Haka dai ya musu nasiha su zauna lafiya, ya kuma faɗa ma Safina cewa Sakina 'yarta ce, kada ya ji ko ya gani ta raina ta. Ita kuma Sakina ya ce ta kama girmanta, ita ce babba. Kuma ta sani in ta zauna lafiya to kamar ta taimake shi ne. Maganar raba girki kuma ya ce ta faɗa kwana nawa za a raba musu. Shiru ta musu kawai, idanunta na kallon ƙasa, ƙwalla ta tara a idonta kawai sai ta tashi ta wuce ɗakinta. Wanda ta yi hakan ne kada kukan da take ɓoyewa ya bayyana. Dr. Safwan ya bi bayanta da kallo kafin ya yi ajiyar zuciya, ya dawo da kallonsa kan Safina wacce ke durƙushe ƙasa tana wasa da gefen hijabinta. Ya yi shiru kawai yana kallonta, jikinta ne ya bata ana kallonta. Shi yasa ta ɗago karaf suka haɗa ido, amma me sai ta ga kamar hankalin shi bai tare da shi. Sam tsira masa ido kawai ta yi. Tana jin ba daɗi domin ta fahimci antin nata bata karɓe ta a matsayin ƙanwarta ba. Haɗa ido suka yi da ita, ya yi saurin sakar mata murmushi kafin ya miƙe ya ce, ‘'yan mata na, don Allah ban minti 2. Yana faɗa haka ya bi bayan Sakina. Yana tura ƙofar ya ganta zaune kan sofa ta cusa kai a gwiwa ƙafafunta. Kai tsaye ya kira sunanta, ta ɗago da sauri idanunta na fitar da ruwa ta ce, "Ka fita Safwan, ka fita, ba na son ganin ka, ka fita na ce." Ta faɗa cikin karaji idanunta na zubar da ƙwalla. Safwan ya yi jagwale yana kallonta, ya buɗe baki zai magana kenan ta miƙe ta ce, "Ka fita na ce ko?" Tana zare mai ido kamar mayya. Ya lura ta rasa natsuwarta, that is why ya ce, "It's okay, zan fita shikenan ko?" Ya faɗa yana kallon ta, juya mai baya tana jin zuciyarta na zafi kamar za ta fashe. Cikin tausaya Sakina ya fice, ya ja mata ƙofa, ya daɗe tsaye kafin ya ƙarasa kusa da Safina. Ya sa hannu ya ɗago ta kawai ya rungume, yana jin shi ma kamar ya kurma ihu. Safina tana jin yadda zuciyarsa ke fat-fat kamar wanda ya gudun tsere. A haka ya ƙarasa da su har ɗakin Safina, gefen gado ya zaunar da ita. Yana kallon ta da shanyayyun idanuwa wanda babu komai a cikinsu sai zallar desire. Ya ce cikin wata murya, "'Yan mata na, ki ɗan jira ni kaɗan, yanzu zan dawo." Ya faɗa yana riƙe da hannunta. Da kai ta amsa kan ta ce, "To, a dawo lafiya." Murmushi ya mata kan ya sake ta ya fice da sassarfa. Bayansa kawai Safina ta bi da kallo tana jin tausayin shi da wani son shi na ƙara shigarta. Ta yi alƙawarin bashi dukkan goyon bayan wurin yaye masa damuwarsa. Yana fita ya shiga mota sai Yahuza Suya. Ya siyo gasassun kaji guda biyu, ya kamo hanyar koma gida ne kiran Tahir ya shigo mai. Yana ɗagawa Tahir ya ce, "Sannu butulu, shikenan mun gama ma wahala ko a neme mu." Tsaki Safwan ya ja ya ce, "Please Tahir, kar ka ɓata min rai, ina alfahari da wannan daren. Kun yi naku, ni kuma ku bar ni na yi nawa mana." Tahir ya ce, "Rake siye bakin kai kaɗai za ka?" Safwan ya ce, "Kai wani irin na dawa ne? Yaushe kaga ana wannan ƙauyancin wai siyan baki? To ni tuni na siyi bakin kayata, bani buƙata, ka sha zaman ka. Ka kula da asibiti kan in gama hutun amarci." Yana dariyar ƙeta Tahir ya ce, "Kan ubancan Allah ya isa." Dakto ya ce, "Amin, ni ma wallahi." Yana faɗar haka ya kashe wayar yana dariya. Tahir kuwa cilli yayi da wayar kan gado ya ce, "Na rantse ni ma auren nan zan yi ko dan in nuna ma gayan nan kuskurensa." Yana faɗa kan katifa kan ya ce a ransa, "Gaskiya Dr. Safana yau daren alheri ne a gare shi, ni ko wannan daren alkhairin." Yana adana motarsa a parking space ya shige ciki da sassarfa ɗakin Sakina ya dosa. Ji shi a datse, shiru yayi yana jinjina abin kafin ya isa kicin. Ya buɗe fridge ya sanya leda ɗaya, ɗayan ledan kuma ya ɗauko faranti ya ɗora a kai tare da kofuna guda biyu ya wuce ɗakin Safina. Inda ya bar ta nan ya same ta har ta zame ta ɗan kwanta. Ƙara buɗe ƙofar shi ya tada ta, ta miƙe da sauri tana masa sannu da zuwa. Cikin hanzari ta miƙe ta isa kusa da shi tana ƙoƙarin amsan farantin. Kallonta yake yi, murmushi a fuskarsa, ya ƙi bata farantin, ya noƙe kafaɗa ya ce, "Amarya ba ta aiki, koma ki zauna, aikin ki na nan zuwa ‘yan mata na." Ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya, murmushi ta yi ta noƙe. Shi ko ya ajiye farantin a ƙasa, ya isa ga firij ɗin da ke ɗaki, ya buɗe, shaƙe yake da madarar Hollandia. Saboda daga shi har Sakina abin shan su kenan, that is why ko ina ka duba a gidan shi zaka dinga gani. Ɗauko guda ɗaya ya yi ya zo ya ajiye kan ya hau buɗe ledar yana faɗin, "Sako ‘yan mata na ki ci daga mijinki." Ƙin tasowa ta har sai da ya gama juyewa a cikin farantin.
Sannan ya taso ya zo ya miƙar da ita tsaye. Sannan ya sa hannu ya zare hijabin jikinta yana kallonta. "Daga yau na haramta miki sanya hijabi matuƙar muna tare," ya faɗa yana kallonta. Sunne kai ta yi, ya riƙo ta har zuwa saman kafet ɗin da ke ɗakin ya zaunar da ita, yana jawo farantin gabanta. Naman ya yago ya nufo bakinta, ta yi saurin kau da kai. Ya ɓata fuska ya ce, "Ba na son gaddama, Safina. Kin sani ko?" Jin ya faɗi haka ya sa ta yi saurin buɗe baki ya sa mata yana faɗin, "Good girl." Haka ya dinga ciyar da ita, ita kuma kunya ya hana ta sakewa. Bai matsa mata ba har sai da ta ce ya isa. Ya tsiyaya mata madarar ya bata ta sha, shi ma ya sha, amma ba da yawa ba. Suna gamawa za ta kwashe kayan da suka yi amfani da shi, ya saurin dakatar da ita yana faɗin, "Kar ki bari na sake maimaitawa." Tana jin haka ta yi saurin sakar mai, shi ya kwashe ya kai kicin. Yana dawowa ya ce mata ta je ta yi wanka. Kai tsaye ta ce, "Na yi faɗa zu." Kallon ta ya ce, "Ba ni son." Bai ƙarasa ba ta shige toilet, juyawa yi yana murmushi. Ɗakin shi ya shiga, shi ma ya faɗa wankan, alwala ya ɗauro, sannan ya fito ya shafa mai, ya feshe jikinsa da body spray. Kayan barci ya so sanyawa, sai kuma ya fasa, kawai jallabiya ya sanyi, ko boxers bai sanya ba. Ya fito ya nufi ɗakin Safina, fuskarsa na fitar da annuri. Yana shiga ya iske ta har ta kwanta har da uban hijabi. Gyaran murya ya kan ya ce, "Kin yi alwala?" Ta amsa da eh. Ya wuce ya shimfiɗa dadduma yana faɗin, "Oya, taso mu yi sallar godiya ga Allah." Tana so ta ce ai ta yi nata, amma ganin yadda ya haɗe rai ya sa ta tashi tsum ta wuce. Raka'a huɗu suka yi. Ya daɗe yana kwararo musu addu'ar zaman lafiya da juna da zuri'a ɗayyiba. Ya mata tambayoyi kan addininta, bai yi mamakin amsoshin ba saboda ya san ko wace ce ita. Suna kammalawa jikin Safina na rawa ta haye gado tana faɗin, "Uncle, mu kwana lafiya." Dariya ta kusa kubce mai ya ce, "To ‘yan mata na, a sha barci lafiya." Ta daɗe ba ta yi barci ba, tana tsoron kar ya hayo gadon. Har dai barci ya sace ta. Shi ya sa sai da ya ga barcin ya ɗan yi nisa sannan ya taso ya kashe wutar ɗakin, ya kunna dome light makeken gadon, ya kwanta a gefen Safina wacce ke sauke numfashin cikin kwanciyar hankali. Rungume ta yi, numfashinta na sauka a wuyansa. Shi ya ƙara rikita shi, lokaci ɗaya ya zare mata hijabin jikinta har da ɗan kwalin, yana shafa gashin kanta cikin jan numfashi. Ƙara ƙanƙame ta yi yana jin wani abu na mai yawo a jiki. Rungumar da ya mata shi ya tada ta, ta yi saurin buɗe ido. Ba ta ganinsa sai dai duhunsa, bai ba ta zarafin magana ba, ya ɗora harshensa kan leɓenta yana mata yawo da shi tsam. Safina ta ji tuni jikinta ya fara rawa, ta buɗe baki za ta yi magana, ya samu nasarar tura harshensa cikin bakinta yana kissing ɗinta in a romantic way. Wayyo Safina ta shiga hannu manyan duniya, tuni ya rikita ta, shi ma ya rikita kanshi. Cikin zumuɗi ya jaye mata siket ɗin da ke jikinta. Za ta ɓata mai lokaci, ya gata ya yarda ita, ‘yar biriziyan ya fizge, nonuwanta suka bayyana. Wow! Ai Safwan ya kusa zaucewa da ya ji hannunsa kan na shanun Safina. Ai a rikice ya dinga kai musu damƙa, ita kuwa Safina ta ji wani daɗi na kwaranyo mata. Ai sai ta dinga turo mai ƙirjin, shi kuma ya samu abin so. Kawai sai ya kifa kanshi ya fara mata sucking cikin ƙwarewa. Ai nan Safina ta fara nishi sama tana tura hannunta a gashin kansa cikin fitar hayyaci. Ya daɗe yana abu ɗaya kafin ya gangaro kan mararta yana shafawa a hankali. Bata farga ba sai da ta ga yana ƙoƙarin zame mata pant ta fara matse cinya. Safwan ya ce cikin wata irin murya, "Kar ki hana ni Safina, please ki bani," ya faɗa yana wani jan numfashi. Ai tuni Safina ta fara kuka domin tana jin yadda joystick ɗin shi take mata yawo a jiki, domin tuni ya cire jallabiyar jikinsa ya zama dukkansu sun haɗa fatarsu wuri ɗaya. Da ƙyar ya fincike pant ɗin ya tura mata hannu, sai wani ihu cikin azaba fingering ya hau yi mata cikin zafi-zafi. Ita kuwa Safina Abba take kira da Ummi domin ta ji abin ya girme ta. Gani yayi tana ɓata masa lokaci kawai sai ya danne ta, ya ɗora mata nauyin shi a kanta, ya tura harshen shi cikin bakinta, ya ware mata ƙafa, ya ɗau hanya ɗoɗar yana karanta addu'ar da Annabi ya koyar da mu in mutum zai sadu da iyalinsa. Yana gamawa ya danna kai da ƙarfinsa, duk da ya san budurwa ce amma bai da zaɓi, in banda kuka da sakin numfashi ba abin da take. Shuɗewar awa 2 kafin dakto ya saurara ma Safina wacce ta gama galabaita har kukanta ya daina fita.
Sai dai na zuciya. Ƙanƙame ta yi na tsawon lokaci yana ji wani ƙwalla na ziraro mai na farin ciki. Ba zai ce komai ba, amma Safina ya tabbata ta daban ce a cikin mata. Shi dai bai taɓa mu'amala da wata mace ba illa Sakina, amma ba zai iya zartar da komai ba akan zamantakewarsu. Illa kawai ya ji kuma ya sani yau ce rana ta farko da ya ji zam 100%. Ya daɗe rungume da ita yana mata addu'a tare da lallashi mai cike da soyayya da ƙauna ta har abada. Tashi yayi ya faɗa toilet ya yi wanka da alwala, ya shimfiɗa dadduma, ya hau sallar godiya ga Allah da ni'imar da ya yi masa na samun Safina a cikin dubban mata. Ya daɗe yana zuba addu'a kafin ya koma ya kwanta kusa da ita yana shafa fuskarta. "Komai naki mai kyau ne, 'yan matana," ya faɗa yana manna mata kiss a baki. Kiran sallar farko Safina ta farka ta ga doctor yana ƙanƙame da ita. Da ƙyar ta zame jikinta da ya mata tsami, tana ƙoƙarin miƙewa azabar da ta ji ne ya sa ta saki ƙara. Shi ne ya farkar da doctor da yake barci, ya saurin miƙewa. Yana riƙe ta yana faɗin, "Ina zaki? Ki yi a hankali fa, kina da rauni." Narke fuska ta yi tana sunne kai ta ce, "Sallah zan yi," ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya saurin miƙewa yana faɗin, "Okay." Kan ta yi magana ya cicciɓe ta sai toilet, ya haɗa mata ruwa masu zafi da kuka da komai ya samu Safina ruwan zafi. Ruwa biyu ya canza mata kafin ya bata ta yi wankan tsarki. Fitowa ya yi za shi ɗakin shi ya ga Sakina kwance a ƙasa. Daga gani barcin ya ɗauke ta ne bata shirya ba. Turis ya yi yana kallon ta kan ya isa kusa da ita ya ɗan bubbuga ta yana kiran sunanta. Firgigit ta miƙe tana faɗin, "Don Allah Safwan, kar ka kwanta da yarinyar nan." Ta faɗi a zabure da alama da abin ta kwanta. Ƙura mata ido yana kallon ta kan ya ce, "Me yasa kike barci a nan?" Saurin miƙewa ta tana kallon sa kallo na ƙurilla, shi ma kallon ta yake. Da mamaki a fuskarsa. Cikin fitar hayyaci ta ce, "Ka kwanta da ita ko?" Ta faɗa tana kamo hannunsa. Safwan galala yake kallon ta akan ya ce, "Wa kenan?" Ta ce, "Amarya, amaryarka, don Allah ka ce baka kwanta da ita ba." Kallon cikin idanunta yake kan ya ji dariya na neman kubce mai yadda ya ga ta yi wani kalan tausayi ya ce, "Dama na mika alƙawarin ba zan kwanta da ita ba ne?" Ya faɗa yana haɗe rai kan ya fizge hannunsa ya ce, "Kin ga, wallahi ki natsi Sakina, kada ciwon zuciya ya kama ki." Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakinsa. Ai Sakina sai ta silale tana faɗin, "Shikenan wallahi ya kwanta da ita. Shikenan wallahi Safwan ka gama kashe ni." Haka take ta maimaitawa kamar wata zarariya kafin kuma ta ɗiba ta shige ɗaki tana kuka kamar mahaukaciya sabon kamu. Wanka ya sake yi, alwala, masallaci ya wuce saboda ya ji an tada sallah. Ko da ya fito bai ga Sakina ba, tsaki ya ja ya ce, "Kawai mata kin sa wa kanki damuwa, kina son miji kika banzartar da shi." Sai da gari ya sha sannan ya dawo daga masallaci saboda an yi wa'azi ne, shi yasa ya ɗan jima. Ko da ya shiga ɗakin Safina har ta yi wanka ta sanya wata baƙar doguwar riga tana kwance akan gado. Ƙarisawa yayi yana mata murmushi, kau da kai ta yi tana tura baki, fuskarta ta yi fayau da ita. Dariya ya saki yana faɗin, "Okay, to gyara in daɗa miki, daman bai ishe ni ba," ya faɗa yana haurowa gadon. Saurin dira ta yi tana faɗin, "Wash," saboda ta ji zafi a ƙasanta. Saurin biyo ta yi yana riƙe ta ya ce, "Oh, I'm sorry, ki rinƙa bi a hankali fa, kin san kina da rauni." Tura baki ta yi ta ce, "To ba kai ba ne ka ce za ka ƙara?" Dariya ya ce, "To ai ke ce, na ga kina son ƙari." Ta yi saurin cewa, "Ni yaushe na ce?" Ya ce, "Yanzu kika faɗa." Duk da ƙafa za ta yi sai ta ji zafi, sai ta yi saurin faɗawa jikinsa tana mai kukan shagwaɓa. Shi ko yana mata dariya yana faɗin, "Za ki sani ni in kika fama ciwon ki ba ruwana, ni sai dai in ƙara fama miki shi." To mai sauraro, a nan ne za mu dakata cikin littafin da Na Tafka Kuskure. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Jamila Umar Janaf ce ta wallafa littafin. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.